Ka taɓa fuskantar ƙalubale a gida, iyali da suka ga cewa ka fito a wata ɗaya daga ciki, ka fito a mijin ɗaya daga ciki?
To, ni dai alhamdulillah ina tare da iyalaina, zan ce mata na biyu, amma ba wacce take damuna akan fim. Dan tun kan ne nisa a cikin fim na gaya musu, na ce kun san fim dai saƙo muke so mu isar ko? Suka ce a su sun sani ba wani abu. Har ma wani sa'in mun yi fim ma na fito a mijin wata ma ban gani ba, su za su yanko bidiyon ma su nuna musu sai ga wani fim ma ka fito a ciki.
Bi wani ƙalubale da za mu iya cewa a masana'antar Kano da ake fama da shi. Wasu lokutan za ga a yanayin a location akwai galibi ana ta magana tarbiyya da yara da sun shigo ciki da sauransu. Wani irin ƙoƙari kuke a matsayinku na manya don ganin cewa duk waɗannan abubuwan da ake tunani da wasu lokutan ake kuɗin goro babu shi?
To, maganar tarbiyya a hakikanin gaskiya ana yi bakin ƙoƙari. Ka san da yake masana'anta ce, akwai 'yan Kano, akwai 'yan wasu garuruwan har da wasu 'yan ƙasashen ma duk an shigo ana tare. To, na san na fahimci maganarka, kamar irin an je location ana ɗan samun wani rashin tarbiyya. Duk da yake muna bakin ƙoƙarin mu fahimtar da mutanen mu cewa abin da ke ɗan dakushewa wani sa'in, za ka ga wasu masu location sun ba da gidansu a zo a yi fim. Kuma
Da wa muke tare?
To, kuna tare da Yusuf Aliyu Farawa.
Malam Yusuf Aliyu Farawa, kai jarumi ne a masana'antar Kannywood. A wane ɓangare aka fi ƙarfi?
To, na fi ƙarfi a ɓangare biyu ne, tsakanin producing da kuma acting.
Wanne ka fi jin daɗin shi?
Gaskiya duk biyu ina jin daɗin su.
Shekara nawa aka yi a masana'antar Kannywood?
To, da yake na shigo Kannywood can baya kamar shekara 18 baya, to sai kuma na zo na tafi dogon hutu sakamakon yanayin aiki da ba a bari na a gari ɗaya. Daga wannan garin zuwa wannan garin. To shine muka ɓata ɓat aka daina ganin mu. To alhamdulillah gashi yanzu mun dawo muna ba da gudummawa daidai abin da ya sauƙa.
Na san ka yi fina-finai a baya-bayan nan. Wane fim ka yi wanda mai kallo zai ce eh tabbas shi ne a fim ɗin kaza?
To, fim ɗin da na yi suna da yawa. Amma wanda na fito kwanan nan shine nawa na Suwaiba da kuma fim ɗin Abota.
Ban da su ba?
Eh, ban da su akwai fim ɗin Alaƙa na Ali Nuhu, akwai Gidan Sarauta, akwai A Duniya, akwai Yanayi, akwai kuma Maƙasudi, akwai kuma fina-finan dai suna da yawa.
Mu ɗau Abota. A me ka fito a fim ɗin Abota?
To, Abota na fito a mahaifi ne, ɗaya daga cikin jaruman fim ɗin wanda aka fi sani da Razaki na Daɗin Kowa.
Shi kuma Suwaiba fa?
Shi kuma Suwaiba, shi kuma na fito a sunan Alhaji Na Allah, wanda yake na fito a season 1, Abu Aminin Ali Nuhu kenan. Na fito a season 1. Sannan kuma a season 2 na zama bayan Ali Nuhu bana na zama mai cin gashin kaina kuma mai ƙoƙarin cewa 'yata ta samu miji na gari kuma na ba ta tarbiyya mai kyau.
Fim ɗin waye Suwaiba?
Fim ɗin Suwaiba nawa ne.
To, masha Allah. Me yasa tunanin cewa tunda kana acting bari ka fito ka yi fim ɗinka daban?
Eh to, gaskiya kusan ce da producing ɗin ma na fara kafin na zo na ce zan yi acting ɗin ma dai.
Mu dubi wani ƙalubale da za mu iya cewa masana'antar Kannywood ake fama da shi. Wasu lokutan za ga a yanayin a location akwai galibi ana ta magana tarbiyya da yara da sun shigo ciki da sauransu. Wane irin ƙoƙari kuke a matsayinku na manya don ganin cewa duk waɗannan abubuwan da ake tunani da wasu lokutan ake kuɗin goro babu shi?
To, maganar tarbiyya a hakikanin gaskiya ana yi bakin ƙoƙari. Ka san da yake masana'anta ce, akwai 'yan Kano, akwai 'yan wasu garuruwan har da wasu 'yan ƙasashen ma duk an shigo ana tare. To, na san na fahimci maganarka, kamar irin an je location ana ɗan samun wani rashin tarbiyya. Duk da yake muna bakin ƙoƙarin mu fahimtar da mutanen mu cewa abin da ke ɗan dakushewa wani sa'in, Za ka ga wasu masu location sun ba da gidansu a zo a yi fim, kuma me ya bayar da wannan dama? Sakamakon suna jin daɗin kallon fim da su 'yan fim ɗin ma har aka ce ga jarumi kaza suna sha'awar su gan shi. To amma wani sa'in suka ga 'yan rashin tarbiyya da yake ɗan faruwa a location, sai ka ga abin ya sane musu. Ka fahimta? To shi yasa mu kanmu muna ƙoƙari mu ga cewa da za a sami wani group na elders haka wanda zai haɗa kamar producers da directors, wanda za duk inda aka sami location aka sami irin wannan su riga jan hankalin jarumai da su crew ɗin ma cewa da Allah ba wai ko da ba set muke ba ana ganin mu, amma mutanen da muke tare da su a lokacin suna kallon mu kuma suna ganin cewa tarbiyyar nan da muke nunawa a fim mu ya muke a zahiri. To sai su riga cewa to a fim mun fito muna nuna ce muna nuna tarbiyya, amma kuma a zahirin rayuwa ana wasu abu ba daidai ba. To ya kamata ni ina kira ga su executive producers da kuma directors, duk inda aka je location aka sami irin wannan, da Allah su riga jan hankalin directors da crew ɗin ma cewa a ringa gyarawa da Allah.
Wani acting ne ba za ka iya fitowa ba a ciki na fim?
To, kaga ni dai an ce in kana so ka zama jarumi ya zama ka iya kowane irin role, ko ba haka ba? To amma dai ina ƙoƙarin ɗan kaucewa kamar acting ɗin shan ƙwaya, ka gane, da kuma dai na harkar ko fasikanci. Ka fahimta, sakamakon mutanenmu ba su da wayewa ne. Kai ɗan fim kana ƙoƙari ka nuna mutane saƙo ne. Idan ka fito a mutumin kirki, kana nuna cewa wannan halin kirki ne su kwaikwaya. In ka fito a mutumin banza, kana nuna musu wannan hali na banza ne kada su kwaikwaya. To wanda suka san fim suna ganewa, wanda ba su san fim ba to sai su riga kallon ka cewa abin da suka gan ka fim haka ne. Wani ma har ya ƙunduma zagi. To kaga irin wannan, to shi sa wani sa nake ɗan ƙoƙarin ɗan kauce wannan, duk da yake na taɓa yi dai amma na ƙoƙari na avoiding ɗinsa for now.
Da wace jaruma uwa ka fi son yin fim?
A ɓangaren maza ko mata?
Mata.
To, a ɓangaren matan gaskiya suna da yawa. Tunda yawanci ni acting ɗina nakan fito a uba ne. Ka gane.
To, amma ba mu biyu daga ciki.
Kamar biyu daga ciki? To akwai Safiya kishiyata, sannan kuma akwai Aisha Yola.
Haka. Ka taɓa fuskantar ƙalubale a gida, iyali da suka ga cewa ka fito a wata ɗaya daga ciki, ka fito a mijin ɗaya daga ciki?
To ni dai alhamdulillah ina tare da iyalaina, zan ce mata na biyu, amma ba wacce take damuna a kan fim. Dan tun kan na nisa a cikin fim na gaya musu, na ce kun san fim dai saƙo muke so mu isar ko? Suka ce a su sun sani ba wani abu. Har ma wani sa'in mun yi fim ma na fito a mijin wata ma ban gani wasu za su yanko bidiyon ma su nuna musu sai ga wani fim ma ka fito a ciki. Ni bana fuskantar wata ƙalubale. Alhamdulillah sun riƙe, sun san cewa kamar yadda nake tare da su suna ganin Allah ya yarda ba za a samu canji ba na fita.
Mu dubi jarumai maza, wanne ka fi jin daɗin aiki da shi?
To a jarumai maza, duk da yake na ce na fi role ɗin iyaye dai, akwai dai gaskiya Ali Nuhu. Gaskiya don ina acting da shi kusan kamar ma wani abun shi ke tada ni ma ya nuna mun ma ga mai abin da zan yi. Gashi kana dialogue da shi amma kamar ya nuna maka abin da za ka yi. Sannan kuma sai kaman wa zan ce ne jaruman da amma dai Ali Nuhu ɗin insha Allah for now.
Akwai nasarori da aka samu a masana'antar Kannywood. Wanne ne za ka iya cewa babban nasara ce da ka samu a shigowarka masana'antar?
To alhamdulillah, a babban nasara da na samu kaina a shigowar masana'antar Kannywood, alhamdulillah 'yan Kannywood sun karɓe ni hannu bibbiyu kuma sun ƙarfafe ni akan harkar fina-finai. Kuma duk sanda na ce zan fim suna ingiza ni da gudummawoyi. Sannan wani fim ɗin ma an za su yi ana kira na in zo in ba da gudummawa, wannan sai na ji daɗi.
A masana'antar Kannywood ana samun jarumai da za ga cewa sun fito a fina-finai amma rashin sanin ko girmama sana'ar da sauransu, za ga cewa ana samun ƙalubale ɗaya can ɗaya can. Idan a matsayinka na jarumi, Masana'antar Kannywood. Wane irin shiri za mu iya cewa ka yi? Ya salam. Tambayar ta tafi. Ba ita ba ce ne. Shigowar ka masana'antar Kannywood, wane ne ya ce zo in nuna ma yadda ake da sauransu?
To, shigowa ta Kannywood akwai wanda muka taso tare da shi, ana ce masa Hafizu Bello, wanda aka fi laƙani da Sa. To shi mun taso da shi tun muna yara, ka gane. Kuma shi Ali Nuhu, ai Sa abokin Ali Nuhu ne da wanda ake ce masa Jarumi Kumurci Shu'aibu Lawan ko? To duk mun taso a nan Gyaɗi-Gyaɗi ne. To da muka taso muna ɗan yin 'yan wasa abin da ya shafi shigen drama a unguwa. To su sai suka riƙe abin sosai, musamman shi Sa, tunda da Ali Nuhu suka tafi ƙasar waje. Suka je suka karatu a America, ka gane, da Ingila. Sannan kuma nan suka yi wasu kwasa-kwasai. To Sa Hafizu Bello gaskiya ya ƙarfafe ni sosai. Ya ƙara samun shauƙin fim wanda har yanzu na samu kaina a ciki zuwa yanzu.
Haka. Akwai wani ƙalubale da ka taɓa fuskanta a masana'antar?
To, ni dai gaskiya ban fuskanci wani ƙalubale ba for now.
A harkar fim ɗin, ba a taɓa kiran ka an ce ka zo a yi fim ba kuma wani bai zo ba ya sa aka fasa fim ɗin ka tafi ba ka yi aikinka ba?
Eh to gaskiya an ɗan samu wannan, amma ba zai wuce ina jin a ina ne ma akwai location da aka kira mu sai zama shi jarumin excuse da aka bayar is acceptable, karɓaɓɓe ne, domin rashin lafiya aka faɗa. Ta buge shi. To kaga duk wanda aka ce bai zo ba ƙalubale ne, amma kuma akwai uzuri.
Haka. Ya kake ganin wannan fim na Suwaiba zai kasance a duniyar fina-finai da ake a yanzu?
To alhamdulillah, da yake ina kyautata zaton ni dai a sani na babu wanda ya yi fim kamar shigen wannan da muka yi na Suwaiba. To shi sa nake alfahari da shi cewar ni na fara yin fim na Suwaiba ma'abociyar hijabi a wannan zamanin. To shi sa nake jin daɗin fim ɗin kuma nake alfahari da shi.
Haka. Wasu kan ƙalubalance ku da cewa ba kowane fim kuke zuwa ba, sai kun zaɓi producer, ma'ana mai shiryawa, sannan kuke zuwa fim ɗin shi. Ya abin yake?
To tabbas akwai masu wannan, amma ni ban da ni. Wanda yake producers da kuma directors sukan kira jarumi, ni sun mun shaida. Duk fim ɗin da kai shirya zan zo, matuƙar ya yi ma'ana to ni zan zo kuma in ba da gudummawa ta daidai kamar yadda zan yi wa kaina.
Ya maganar siyan role, ma'ana role da za a taka a masana'antar wajen producer kenan?
To ni dai an ce ana sayan role, amma ni dai ban taɓa gani ba tunda ni kuma ban taɓa saya ba.
Wasu kan ga cewa a masana'antar akwai yanayi na cinikayya a yanzu. Ya kuke yi wajen ganin cewa abin da kuka kashe ya fito a masana'antar?
To ƙoƙarin da mukan yi yanzu, ka san shi fim tun daga labari ne akan gino shi. Akwai labarin da za ka tsara ya ci kuɗi da yawa, akwai labarin da za ka tsara bai ci kuɗi da yawa ba. To shi sa a wannan zamanin da muke ciki kowa yana ƙoƙari ya ga cewa ya tsara fim ɗin shi wanda bai ci kuɗi da yawa ba kuma ya zama labarin yana da kyau wanda in ka fita da shi kasuwa za ka sai da shi ko kuma in ka ɗora YouTube ɗinka zai kawo maka wani abu.
Haka. Wane saƙo za ka aike wa masu kallon ka a fina-finai na yau da kullum?
To saƙon da zan aika wa masu kallo na fina-finai da fatan cewa abin da nake ina gamsar da su kuma suna nishaɗantuwa, suna ɗaukan saƙo da darasin da muke so mu isar gare su. In dai har haka ne to ni ya fi mun komai farin ciki a cikin wannan al'amari, kuma ƙofa ta buɗe take ga wanda zai ban nasiha da wani gyara zan karɓa in sha Allah.
Wane saƙo kake da shi ga tashar ETN da take ɗaukaka a daidai wannan lokaci?
Ai masha Allah, ni da aka ce mun in zo za a hira da ni, ai sai na ji cewa ba Kano ba ko Abuja aka ce mun in zo za a hira da ni wannan gidan rediyo zan zo, domin yanda aka yi inviting ɗina ma in zo gaskiya na ga akwai karramawa a ciki sosai kuma na ji daɗi sosai. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka.